Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To za mu ɗora inda muka tsaya, amma na son mu koma aƙida ta 36 saboda sharhin da na yi ɗazun bai gamsar da ni ba, sai na samu sharhin da ya fi nawa kyau, so mu koma kan shi saboda ilimi amana ne. Koma wala ya sihu malam, ku duba.
Bismillahir rahmanir rahim. Zamana uku kenan.
Zama na uku ɗaya.
Wala yasihhu al-imanu bir-ru'yati Dar salam liman i'tabaraha minhum.
Kun ga wurin ko? Wala yasihhu al-imanu bir-ru'ya li ahli dar salam liman i'tabaraha. Wato ita wannan aqida mai lamba 30 da nawa ne, shida, tana da alaƙa ne da aƙidar da ta yi magana akan ganin Allah. Wace ce ne? 30 da
والرؤية حق.
Yawa, to sun tana da alaƙa da shi. Sai yake cewa wala ya sai, wato sharhi yake akan ganin Allah, ru'ya. Wato imani da cewa za a ga Allah. Su waye za su ga Allah ɗin? 'Yan aljanna ne. Shi zai ce li ahli dar salam. To imani da ganin Allah ga su 'yan aljanna, wannan imanin ba fa zai inganta ba. Liman itabaraha minhum bi wahamin, ga wanda ya ɗauki ganin da ɗimuwar tunani. Hatta aljanna wanda ya ɗauki ganin Allah ma tunanin shi ne, ok, ya ake ganin Allah ne, a tunani na kaza ne. To hatta su a aljannan wannan concept ɗin nasu bai inganta ba. Shi ne hakikanin ma'anar maganan. Shi yasa ce wala yasihhu al-imanu bir-ru'ya li ahli daris salam, ganin Allah ɗin ba zai inganta ga su 'yan aljannan ba ga wanda a cikinsu ya ɗauki ru'ya ɗin bi wahamin, da tunanin shi kawai. Kun fahimta? Au ko kuma yi tawilin ganin da irin nashi dai fahimtar. In tunda zai ta'alili, tunda kana ta'awilin ru'ya, tawilin ya za ga Allah, za a gan shi a tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, a shi ne tawilin wannan ru'ya ɗin. Kun gane? Wa ta'wilu kulli ma'anan yudafu ila rububiyyah, kai da ma tawilin duk abin da za a danganta zuwa ga Ubangiji, wannan na tabbata ne bitarki ta'awil. Ka bar ta'awili din, ka sallama za a ga Allah, za a gan shi, ya ne kafin babu ruwan za a gan shi ne ma'anan magana a wurin a dunkule. So wannan tafsirin ya fi fitowa fili sama da yadda na fahimce shi, wallahu alam wa astaghfirullah. To sai mu je zuwa ga ainihin na
الحادي والأربعون.
Alhadi Wal arba'un.
والأربعون.
40 da nawa kenan? To na'am, bismillah. To sai aqida ta 41.
والميثاق الذي أخذه الله تعالى من آدم وذريته حق.
Shine wa idh akhadha Allahu mithaqan kenan.
نعم.
Allah ya riki alƙawari ga ayan Annabi Adamu, yace alastu bi rabbikum qalu bala. Tun kafin mu zo duniya Allah ya riga ya rubuta cewa ni fa za ku bautawa, kar ku kauce hanya, don mun sallama. Kar ka ce oh ai ni bana wurin, to ai ba ta taka ake ba. Mithaqi ne, shi yasa da ka tashi zuwa duniya da ka zo ka sallama kenan, ma'ana miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. Za ba ka zo da ƙafa ba, wanda ya zo da ƙafa ta hanyar fiɗa ba a sa shi a lissafi. Kowa ga yanda yake zuwa yana sallama ma Ubangiji. To wannan mithaqi na alƙawarin cewa dama akwai shi, mu mun imani da shi. Araftum? Yawa, wanda Allah ya gina ma 'ya'yan Annabi Adam da zuriyarsa, to wannan mithaqin alƙawarin covenant din haqqun, gaskiya ne. Aqida ta 42.
الثاني والأربعون. وقد علم الله تعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة وعدد من يدخل النار جملة واحدة، فلا يزداد في ذلك العدد ولا ينقص منه.
La hawla wala quwwata illa billah. حسبنا الله. وقد علم الله، الله ya riga ya sani، فيما لم يزل، tun tun tuntuni، adada, adadin waɗanda za su shiga aljanna, Allahumma ja'alna minhum, wa adada, da kuma adadin wanda za su shiga wuta, na'udhu billahi min zalika, jumlatan, a dunkule ɗaya bayan ɗaya. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadullu rabbi wala yansa, fala yazdadu fi dhalika al'adadu, ba abin da zai karu kan wannan list din, wala yanqusu min, ba kuma abin da zai kasa da haka. Ya rabbal alamin. Na'am.
الثالثة والأربعون: وكذلك أفعالهم فيما علم منهم أن يفعلوه، وكل ميسر ميسر لما خلق له.
وكل وكل تنويني سيكا تنويني.
وكل ميسر لما خلق له. والأعمال بالخواتيم، والسعيد من سعد بقضاء الله.
يا رب.
والشقي من شقي بقضاء الله.
وكذلك أفعالهم فيما علم منهم أن يفعلوا، haka kuma ayyukan bayi abin da dama Allah ya san za su yi. Ka sani wa kullun mabniyun ala tanwini bi iradatil idafa wal idafa manwiya. An gane? Ai wa kullul ashiya, duk abin da ka gabawa ko kuma kowanne cikin mutane, muyassarun, an miƙar da shi zuwa ga abin da aka halice shi ne akai. In ka tashi ka kama noma kana ta yi, ka ga ba wahala gare game da noma, wani ba zai iya ba, sai mu ce wa kullum muyassar, abin da kai aka rubuta maka za ka yi kenan. Wani ya kware a dukanci bai iya gitanci ba, sai mu ce wa kullum muyassar lima khuliqa lahu. Wani sai a yi ta kashe kuɗi a karatun boko ya kasa, amma da ka kashe craft da sana'an sai ga miƙe misali. Kullum muyassar. Kun gane? Shi yasa misali ko karatun nan na boko ne, in ka ga yaro misali yana da hazaka a misali sana'ar hannu, to ka karfafe shi mana. Kar ai babu wancan babu wannan. Idan yaro nuna ƙwarewa ilmul hadith ba shi da fice a ƙur'ani, karfafe shi a can misali. Saboda wa kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Araftum? Allah ka sani mana alkhairi. Wal a'malu bil khawatim, sannan ka sani ayyuka fa alƙalin ayyuka karkarewa. Kun gane Hausar? Ma'ana a'udhu billah, inda mutum zai shekara 1000 yana ta aiki, ya zo cikawa ya cika da kafirci. Allah ya kiyashe mu. Duk kyawun abinci mai kyau aka watsa mai jiƙaƙƙen ba haya, ya tashi daga aiki. Na'udhu billah. Gashi dai girki ya haɗu, amma ina ba zai ciwu ba, saboda khatimar aikin ya lalace. To shine kullum mumini yana cikin tsoro. Kullun yusari'una fil khairati wa yad'una na raghaban wa rahma wa kanu lana khashi'in. Kullun ka sami alkhawf, in ka kalli yalwar rahamar Ubangiji sai ka ce alhamdulillah, in kuma ka kalli azaba sai ka ji tsoro. In ba ka da wannan akwai matsala. Kar ka ba ka garanti, kuma kar tsoro ya hana ka aikin kirki. Ka zama bainal khawfi, saboda al'amura bil khawatim, ƙarshe ake duba. Sa'ad ibn Mu'adh, manya sahabban Ansaar, kaga shi al-Ansari ne, ba Khazraji ba ne, Ausi ne shi. Mutumin nan ya musulunta yana da shekara 30 kacal, kuma duka-duka a musulunci shekara 6 ya yi, amma da ya mutu mala'iku ne suka sauko jana'izarsa. Ka duba malam, dacewa. Duk abin da Allah ya fi mu. Da ya gamu da wato caka mai takobi ta tsinka mai jannaye, annabi sai bashi a masallacinsa, ya sa Nana Rufaida, ita ce ungozomin farko a tarihi, ce je ki masa nasir. Ƙarshe sai ciwon malam sai ya fashe, sai ajalinsa. Annabi ya raka gawan shi, aka ga yana tafiya akan dindiniya, ya ce taron mala'iku ne. Imagine shekara 6 kacal a musulunci. Haka malam ka roƙi dacewar Ubangiji. Shi ne ai, shi yasa ya ƙara yake cewa kaga wasa'idu man sa'ida bi qada'ila, Allahumma ja'alna min as-su'ada. Ai mutum mai arziki arzikakke shine wanda ya azurtu bi ai bi sababi qada'illah. Qadallahu annaka min ahli janna, khalas, magana inta al-kalam ya akhi al-karim. Sai a sababa maka hanya din. An rubuta mishi tabewa ba mai iya maka misali. Sannan kuma an baka hankali.
Baka ga wanda ya ce faɗa sabo ba, ka bi zuciyarka ne. Saboda haka mai arziki shine wanda tun tale-tale ya azurtu a dalilin qada na Ubangiji. Washaqi, taɓaɓɓe kuwa, man shaqiya, wanda wato ainihin ya tsiyatu ya shakiyantu a dalilin hukuncin. Saboda haka in ka ce da mutum aiwa ne shaqiyi ne, to fa ka zage shi. Mutane muna ganin kamar abin ai shaqi ne, yana da ban dariya. To ai an zage ka ai. Kada ya ce maka shaqi. Aminu shaqi wa sa'id. Anta sa'id. Kai sallah biyar a rana, gashi kana sadaka, gashi kana azumi, gashi kana zakka, kuma a ce maka shaqi kuma kana jin daɗi, ba daidai ba ne. Na'am.
الرابع والأربعون.
Aqida ta 44.
وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه.
Ita fa kaddara sirrin Allah cikin halitta. Kaddara sirri ce.
لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل.
Babu wani mala'ika na kusa da Allah daɗa ko annabi aikakke wanda ya tsinkaye akan kunshin kaddara, babu shi. Lam yutli.
نعم.
Kuma walam yutli daga atlahu kenan. Araftum?
نعم.
Babu dan kasancewa malaki muqarrabi da nabi mursali, to ballantana kuma nan da yake ba shi ba.
نعم.
Idan su ba su kai gaba, to kai kuma da ni a so ko kuwa?
نعم.
Araftum?
والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان.
Bin kwakwa da leƙe-leƙe cikin wancananka gwadabin tozarta ne.
نعم.
Bin kwakwa da leƙe-leƙe cikin wancananka gwadabin tozarta ne. Domin khizlan tozarta. Ka ce ni sai na bincika tukun gani ɗan aljanna ne, na samu, na fahimci wannan, to na huta da yawan ibada, to hanyar shiga jahannama kuma ke. Kun fahimce ni? Ka ce sai ka binciki wai gaibi menene ma zai zo ya magana nan gaba. Ba ruwanka, tun da ya sanya ka hanyar imani, magana ta ƙare, ka ɗauka kai salihi ne, amma ba da'awa ba kawai. Ka nisanci karkai ɗin shi, ka lazimci yi. A fahimtum? Tayyib.
سلم الحرمان.
Kuma irin wannan tsani ne fa na misali mutum a kore shi daga rashin rabo kenan, shine hirman.
ودرجة الطغيان.
Kuma ƙololuwan boƙasari kenan da wuce iyaka.
فالحذر كل الحذر من ذلك.
Wannan falhadhara kull alhadhara igra'i ne. Igra'i kan zo yani me suke cewa ne, ijaban wa kuma salban. Kamar ka ce ahir ahir sannan akhir daga yin haka, ka ce sai ka bi kwakwan sanin menene gaibi da sauransu misali.
نظرا وفكرا ووسوسة.
Ahir ka ce za ka ringa ma leƙe-leƙe, wa fikiran ka ce za ka ringa tunani a kai da waswasi, ka daina haka.
فإن الله
Sallama kawai. Ya ce wa bil qadaril maqduri aiqin fa innahu di'amatu aqd ad-din wa ad-dinu afyahu. In ji mai ha'iya ko?
فإن الله تعالى طوى علم القدر عن أنامه.
Ubangiji ɗawa ayyan ilimin ƙaddara daga ilimin halittu gaba ɗaya. In akwai waɗanda Allah zai tsinkayar da su sanin gaibi, ai annabawan shi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba.
نعم.
Duk masu da'awar haka shirme suke yi. Walau kuntu lasta alkhair ma masani su, da na ta maka yana alkhairi wa ma masani su. Ko kuwa? A yanzu misali, Allah na tuba, Allah ya kiyaye. Da bawa ya san in ya tashi ya kama hanya zuwa gari kaza zai gamu da ajalin shi, dan Allah akwai wanda zai tafi? Ba wanda zai tafi. Zamu da ya ce wallahi ba za ni ba. Ya kai ce in na fasa. Akwai riba? Ya ce in na haƙura da ribar. Saboda ya hango mutuwa. Na karanta labarin wata mace, mijinta ya yi an masa, kun san abin da ke cewa tikiti, booking reference ko? Za ka yi tafiya a ce an yanko maka jirgi har an baka lamba ka je a baka boarding pass. Ya yanki tikitin, yana shirin zai tafi, sai aka samu delay, sai ya kwanta a gida zai yi abin nan. To sai jirgin ya tafi bashi.
Ashe matar ta yi mafarki, ta ga cewa wannan jirgin da mijinta zai bi washe gari ya haɗari, kuma ba wanda ya fita. Ita kuma ta ce wallahi ba za ka hau jirgin nan ba. Sai ce wance ya yi? Ta ce wallahi ba za ka hau ba. Gane take, ta ce a ni gaskiya ba za ka hau. Tana gudun me?
Ya mutu.
Kai hau ya mutu. Sai to shikenan, sai ya biye mata. Ya mance da tafiyar. Sai to shikenan, ta ɗauki mota bari zai ta yi cefa ne ta dawo. Ta dawo sai ta gan shi da tikitin a ƙirji an zara ran shi. Ta yi gudun wancan ga abin da ya faru. To kila da ta san gaibi sai ta ce je kawo ka tafi kawai. To ilimin gaibi ɗawa Allah ya naɗe shi gabarin kowaye. Don kada ma mara lafiya ka ce awo mutuwa zai yi, a'a ba ruwanka da wannan, ka ce insha Allah za ka warke. Saboda abin da ake tsoron shi ita ce mutuwa ko to ai Allah tsawa, kun san tsawa ko tsawa ya tsawi, Allah ya naɗe ilmal qadari an anamihi gabarin al'anam talikai kenan. Laulal wi'am la halakatil anam. Araftum? Wa nahum an maramihi, kuma Allah ya hana su bin kokkofi kan haka.
كما قال تعالى في كتابه لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Magana kenan al'anbiya 23. Shi Allah ba a tambaye shi kan dan me kai kaza, su bayi ne ake tambaye su. Allahumma yassir hisabana.
آمين. فمن سأل لما فعل.
Duk wanda ya ce dan me Allah ya kaza, a'a Allah
فقد رد حكم الكتاب.
To wannan fa yayi wurgi da hukuncin littafin Allah dan ya ce la yusalu. To kai waye da zaka ce dan me Allah ka ce masa dan me?
نعم.
Nas'al salamata wal afiya.
آمين. ومن رد حكم الكتاب كان من الكافرين.
Kuma duk wanda yayi wurgi da hukuncin Qur'ani kana ai thabata, yana cikin kafirai kenan.
نعم. 45. فهذا جملة ما يحتاج إليه من هو منور قلبه من أولياء الله تعالى.
Allahumma ja'alna minhum.
آمين. وهي درجة الراسخين في العلم، لأن العلم علمان.
Yawa wannan abin da ka ji ya kai dan uwa curi ne, dunkule ne na abin da wanda zuciyarsa haskakakka ce, to abin da yake buƙata ya sani kenan. Saboda man shine fa'ilin ko? Shine wanda ke buƙata, wato wanda zuciyarsa munawwarun, to abin da yake buƙata kenan ya sani wane ne shi. Yana cikin zirin auliya illahi ta'ala, waliyan Allah. Allah ka sanya mu cikin su. Wahiyya darajatul rasikhina fil, wannan ita ce samfuri daraja ta waɗanda suke da wato kamammiyar dunduniya a fagen karatu. Domin ar-rusukh fil ilm, aka ce hada rasikh a fagen shi yana da rusukh fi tafsir wal qur'an wa ila akhiri rusukh. To wannan abin da ka ji aka gaya maka, duk waɗanda suke da rusukh a ilimi shine abin da suke so su sani dama kuma kenan. Me kake nema kuma?
نعم.
Me yasa ya faɗa ka ce li'annal ilma ilman? Saboda shi ilimi ya kasu gida biyu. To bari mu je su.
علم في الخلق موجود.
Akwai ilimi tattare da halitta samamme ne.
وعلم في الخلق مفقود.
Ɗaya ilimin kuma cikin halitta amma rasashe ne. Kun gane?
نعم.
Ilimi samamme cikin halitta shine abin da ya bayyana yi. Ko kuwa? Kana da ilimin cewa kundila a Kano take. Hada mawjud. Kana da ilimin cewa Nigeria ba Afirka ta Gabas take ba, Afirka ta yamma take, sub-region. Kaga ilimi ne. Yawwa. To amma kana da ilimin, akwai kuma wani ilimi cikin halitta amma rasashe ne, ba mu gan shi ba tuko. Sirati na nan amma wa ya taɓa ganin shi? Amma ka suna dan ya ce wa in minkum illa wariduha kan ala rabbika hatman maqdiya. Kenan ilimi akwai al-ilm fil khalqi mawjud wa fil khalqi ايش mafqud.
نعم.
Kaga ya kasa maka kenan.
نعم.
To kuma wancan yana cewa al-ilmu ilmani, ilmul fiqhi Lil adiyan wa ilmu tibbi lil abdan. Wancan classification ɗin kenan. Ilimin fiqh saboda sanin addini, to ilimin na jiki kuma saboda mai al'abdan, jikuna. Ya shigo da medicine, ilimin likitanci. Amma a wannan tsurar fiqh yake maka magana. Dan malamai suna cewa tauhidi shine al-fiqhul akbar, ji Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Saboda haka a nan tunda magana ta aqida muke, sai ce ilimi iri biyu ne. Akwai ilimi tattare da halittu, shine abin da ya bayyana gare mu. Akwai ilimi wanda yake rasashe cikin halitta. In ga mutum ya taho, ka san zuciyar shi ne, sai ka masa hukunci da munafinci, ka bari aikan shi ta fassara shi muna tuba misali fa, ko ba haka ba? To ya'ani sai ce me?
فإنكار العلم الموجود كفر.
Inkarin ilimi samamme gashi, wannan kafirci ne. Kamar yaya? Sanin cewa Ka'aba ɗakin Allah ne, ana kewaya ta so bakwai, sai mutum ya inkari. Alaysa hadha kufran? Dan sun ce kullu man ankara ma ulima min ad-din bid darura kafir. Duk abin da ya zama dole a yarda da shi, mutum ya ce ba haka ba ne, kuma an sani ba janja, wannan kafirci ne. To shine misalin.
وادعاء العلم المفقود كفر.
Da'awar sanin abin da ke rasashe shi ma kafirci ne. Ya ce ai na san mutumin nan ƙarshe a rayuwar shi ma zai je jahannama. A'a, a'udhu billah, kaif kaif khaib atadda ilm kuskure ne.
أعوذ بالله. غيب.
To wannan ku kalli wannan magana mai kyau ce fa. Al-ilmu ilman, ilmun fil khalqi mawjudun wa ilmun fi menene al khalqi mafqud.
خلق مفقود.
Fa inkar al mawjud kufrun wa iddi'a'u al ilm mafqud kufrun ala haddin sawa. Sai ce me?
ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود وترك طلب العلم المفقود.
Imani baya tabbata sai ta hanyar karɓar ilimi samamme. Shika-shika musulunci biyar ne, mun karɓa. Ƙur'ani littafin Allah ne, babu ya shi, mun karɓa. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, mun karɓa. Shikenan. Yawwa. Amma mutanen gari kaza duk yan aljanna ne, sai mu ce ba karan na ilimi. Ko ba gane ba ne? Shi yasa ko mutum ya yi mutuwar shahada, kar ka yanke mai shahada, sai dai ka ce insha Allah muna tsammani yana cikin shahada. Dan kar ka shiga gonar Ubangiji. Wannan aƙida ce muhimmiya da ta kamata a kiyaye. Ci gaba.
نعم. 46.
Aƙida ta 60, afwan, 46.
ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم.
Yake cewa
وبجميع ما فيه قد رقم.
ahsant. Yake cewa wa nu'minu bil lawhi wal qalam. Mu mun yi imani da al-lawh. Ku karisa al-lawhul mahfuz. Waccan aya da ke cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. La yamassu, ba mai shafar shi. Shi ɗin nan me kenan? Na'am, Qur'ani. Wannan fassarar taku malamai sun ce ba haka ba ne. Ba haka ba Qur'ani ake nufi ba. Domin ka koma siyaki sangalin ayar, menene ayar ne?
إنه
Innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu. Ashe abu biyu ne. Innahu, wannan littafi fa, laqur'anun karim, Qur'ani ne mai mutunci. Sai ce fi kitabin, shi Qur'anin na cikin wani case makanun. Suna guda nawa kenan? Sai ce la yamassuhu illal, ba mai shafar shi. Suka ta ba Qur'ani ake nufi ba. Ba mai shafar shi wannan gidan da Qur'ani ke ciki. Suka ce shine lawhul mahfuz. Kuma wannan fassara ta yi. Suka ce domin ya ce illal mutahharun, bai ce illal tahirun ba. Shi kuma mutahhar shine the purified, an riga an tsarkake. To ai mala'iku kenan. Fassara ce daqiq yani muhimmin da gaske. Saboda baka kafa hujja da wannan kace ana nufin Qur'ani. Kuma suka kafa hujja da ka'idar lugha Arabiya cewa kaga lamiri na komawa zuwa ga mafi kusa cikin sunaye guda biyu ne. In ka ce na ga Dauda da Balarabe na bashi bayro, ba kake nufi?
Domin shine nearest. To tunda Allah ya faɗi guda biyu, Qur'anin Karim fi kitabin suna biyu ne, Qur'an kitab, suka ce kitab ɗin nan automatikiyan Allahul Mahfuz ne. Amma hadisin da ke cewa la yamsa illa tahir, eh, wannan ana nufin mutane ne. To Allahul Mahfuz shine allo tsararre wanda ya isa ya yi tsinkaye a kai. Masu ainihin kai ka wajen tsare shi su ne mutahharun, mala'ikun da dama an riga tsarkake su, su ba sa sabo ai. Araftum? To mun yi imani da Allahul Mahfuz. Ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadullu rabbi wala yansa. Ko mun imani da alƙalami. Ya tabbata a ruwaya, Allah da ya halitta sai ya halicci alƙalami, ya ce uktub, yi rubutu. Shi Ubangiji mai zai ce ka rubuta duk abin da zai kasance har tashin kiyama. Sai suka ce saboda kwarjini sai tsage gida biyu. Shine sirrin kake ganin alƙalami a lokacin gardata, sai ga alƙalamin an sa reza an tsaya guda biyu.
Reza an tsaga shi.
Suka ce ai muna koyi ne, karkare na gardantaka, akwai ɗan asali asali cikin tafiya. Raftun? To alƙalami kenan, kuma Allah ya rantse da alƙalami nun. Har suna cewa the pen is mightier than the sword. Alƙalamu aqwa min as-sayf. Abin alƙalami ya rubuta ta yi kaga abin nan kiya. Araftun? To saboda haka mun yi imani da allo, yani allo da kuma alƙalami. Wa bi jami'i ma fihi qad ruqim. Me munasaba din? Ah, in kaga alƙalami akwai me? Akwai allo. Ka do munasaba din. Kuma duk abin da ruqima aka rubuta, shi yasa aka ce warraqim arraqim ma kutiba fi asma'u ahlul kaf. Araftum? Daga nan kuma ake cewa arraqamu number. Saboda haka mun yi imani da Lauhul Mahfuz da alƙalami da duk abin da aka rubuta ciki.
فلو اجتمع الخلق كلهم على شيء كتبه الله تعالى فيه أنه كائن ليجعلوه غير كائن لم يقدروا عليه.
Ya salam, malam ke cewa falau ijtama'a al-khalqu kulluhum, inda dukkanin halitta, tattashin halitta za su taru su yi gangan ko da gangami da magamami da dandazo akan wani abu wanda Allah tuntuni ya rubuta zai kasance, annahu ka'in li yaj'aluhu ghayra ka'inin, dan su mai da shi ba mai yiwuwa ba ne, wannan wahalar da kansu suke yi, lam yaqdiru alai, ba za su iya. Haka ne?
Haka ne.
In Allah ya rubuta cewa misali sai ka zo duniya, fa za ka zo ko ba zai yi ba?
Za ka zo.
Wani mutum ya ce ya Rasulallah, yana da ya gaya matar yana da matar shi, amma in suka zo kwanciya sai mata azalu, abinda suke kira a likitanci coitus interruptus. Ya zo kwanciya da matar shi, lokacin zuban ruwan shi sai ya kauce, yana gudun halitta. Ya ce ya Rasulullah, ta ɗauke ciki. Na ce ban gaya maka ba, abin da ya rubuta zai faru zai faru, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
So ba zai yiwu ba ne, in dai Allah ce kaza mai faruwa ne zai faru. Da muna riƙe wannan aƙidar da mun huta da yawa. Arziki in dai aka ce za ka yi, za ka yi, wallahi zai zo kuma yaya kuwa.
Ko mun yawan yaya.
Kuma in aka ce ba za ka yi ba, to kamar da na faɗa, in duk ganyen Kano danginka ne, wallahi ba za ka yi. Ka san dai ganyen Kano da yawa ko? Wallahi ba za ka samu ba. Jaffal qalamu ko jaffa sufu ko rufi'atil aqlam. Allah ka datar da mu.
اجتمعوا كلهم على شيء لم يكتبه الله تعالى فيه ليجعلوه كائنا لم يقدروا عليه.
Jaffal qalamu.
جف القلم بما هو كائن إلى يوم القيامة.
Ya Allah.
وما أخطأ العبد لم يكن ليصيبه وما أصابه لم يكن ليخطئه.
Ka ji magana ko? Yake cewa haka inda mutane za su haɗu gaba ɗaya akan haka ne ko?
على شيء لم
Abinda Allah bai rubuta zai kasance ba, Wai li yaj'aluhu ka'inan dan su tabbatar da abu din, to lam yaqdiru alayhi, Allah ba za su iya ba. Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u la innal ladhina. To kaga kuda dai fa, kuda zubaban, inda kuda zai sance wani abu, lam yastanqidhu min da'f at-talib wal matlub, can cikin sura mai lamba 22, kuda dai ka gan shi dai misali, inda zai ƙwace nan ku ce ku tare ku tare, ba za ku iya misali. Saboda idan Allah ya kaddara abu kaza ba zai faru ba, zai faru ba. Saboda min jaffal qalam, alƙalamin da ya rubuta kaza zai faru ya riga ya bushe ai. Kuma bima huwa ka'inun ila mil qiyama, abinda zai kasance har kiyama ta tsaya. Wama akhta al abda ko?
Haka ne.
To ɗaliban Arabiya, wama akhta al abda ina fa'ilin? Saboda ba za mu ce al abdu ba ko? Wama akhta, shi yasa bai wasli ba, kila dan ya jarraba ka ne. Wama akhta al abdu da ko di, wanne ya kamata? Me dalilin ku? Fa'ilun, wanne ne fa'ilin? Shi al abda din? Abdan maf'ul. Tayyib, aina fa'il maf'ul? Na'am, ma shi ba mustatiri ba ne kenan. Ko mustatiri ne? Ma ɗinka a nan bil mansubiyya mawsuliyya la mahalla min al-i'rab, tunda mabniya ce. Wa kullu harfin mustahiqqun lil bina wal asl fi an yusakkana, inji yani Ibn Malik. Tayyib, kenan sai mu kaddara cewa ma ɗin ita ce fa'ilinka. Akhta'a fi'l madi, al abda maf'ulun bi, ko ba haka ba ne? Saboda duk abin da ya kuskure bawa, lam yakun li yusibahu, allamu lil juhud. Aina dama ba a zai same shi ba. Eh, ai da muka sha kwana ga hadari a gaba, direban da ya wani waske sai muka tsira. Yau kai waje waske aka yi ba a rubuta za ka samu ba, kawai ka huta, ko ba haka ba ne? Amma sai ga mutum yana jahilci, ai ba dun ya kware ba, ka san yayi driving school. Hada jahlun ya akhil karim. Shekaru kusan 20, ku duba, wasu ku kila kun sani, jirgi ne ya taso daga nan airport na Kano zai je ko Lagos ne, a nan gwamma jirgin ya faɗi. Kila kun san labarin wasu ku.
Yan uwana da suka rasu.
To ka gani ko? To kaga a nan in ta ɗauro akwai wanda shi ko airport ɗin Kano bai taɓa zuwa ba. Haka kawai yana zaune a gida. Jirgi ya faɗi ya kashe shi. Ya Allah. 1991, Allah ji Malam Tukur Sokoto. Wani malami ne na addini, aboki, masoyi. Wallahi suka je aikin haji 1991. Shekara na 30
Da uku.
Ya kai da uku? Wallahi aikin hajji suka je. Daga Jidda jirgin na tashi, wayyo Allah, sai wuta. Shiken ba na tsammani akwai wanda ya tsira a jirgin. Kuma alhazanmu ne, har yanzu yana daga cikin tarihin da ba a mance da shi. Da yawa cikin yan uwa mutanen Sokoto, shi yana cikin su, fitaccen malamin addini. To ai ya riga an rubuta mutum ba zai tsira gabarin haka ba. Sai dai sai ka kalli kuma ribar da suka samu, insha Allah. An yi aikin haji, la rafatha wala fusuqa wala kaza kaza kaza. Mutum zai koma gida kamar ranar da mahaifiya ta haife shi. Haka za na hasibuhum wallahu hasibuhum. To kuma duk aje a dawo ba mai iya kawo da wannan kaddara ɗin. Allah kai mana kyakkyawan kaddara ya rabbal alamin. Shi yasa ya ce wa ma asabahu lam yakun li yukhti'ahu. Aqida ta 47. Ko karanta?
السابع والأربعون. وعلى العبد أن يعلم أن الله قد سبق علمه في كل كائن من خلقه، فقدر ذلك تقديرا محكما مبرما.
Madalla.
ليس فيه ناقض ولا معقب ولا مزيل ولا مغير ولا ناقص، ولا زائد من خلقه في سماواته وأرضه.
Yake cewa wa alal abdi, ala na fa'idantar da me wajibci. Na ce alaika an tadhhaba, ina nufin me? Ya wajaba ka tafi. An gane ko? To ya wajaba ga bawa ya sani cewa Allah ta'ala qad sabaqa ilmuhu fi kulli ka'inin min khalqihi. Ilimin Allah ya riga ya zartu ai cikin duk wani abu kasantacce cikin halittan shi. Faqaddara zalika taqdira, Allah ya kaddara ka kaddarawa. Me ya faru ne? To mu ci gaba? To muna aƙida ta nawa ne?
47. وعلى العبد أن يعلم أن الله قد سبق علمه.
Na'am. Wa alal abdi, ya wajaba akan bawa an ya'lama, ya sani, an Allah, cewa Allah qad sabaqa ilmuhu fi kulli ka'inin min khalqi. Bawa dole ne ya sani cewa Allah ta'ala iliminsa ya riga ya gabata, ya tabbata fi kulli ka'inin, dangane da duk abu kasantacce na daga halittan shi. Faƙaddara zalika taqdira, Allah ya ƙaddara haka ɗin ƙaddara muhkaman, a kyautace, mubraman, a yanke take yanke. Da haka malamai ke cewa alƙadaru qadaran, qadarun mubram wa qadarun ghairu mubram. Suka ce kaddara ta Ubangiji iri biyu ne. Akwai kaddaran da ba ta buƙatar addu'a, ita ce alƙadar mubram. An kaddara maka kafin ka zo duniya kai miloniya ne tuntuni. To nan ba sai ka nemi ma kuɗi ba, za ka yi. Wani suna kiransa mubram. An kaddara maka misali ga yanayin halittanka, kai bakar fata ne, kai dan Afirka, dan kaza, wannan hada qadarun mubram, yani an kare. Wannan suka ce addu'a ba ka sai kai ba, zai zo. To kuma sai suka ce akwai alqadaru aljari ghayr mubram, shine addu'a ke shiga cikin shi. Okay, an yi ne bakar fata ne, me kaza kaza kaza. To amma kuma ya baka hankali, ya baka asbab, to shine addu'a ke tafiya ciki. Misali ga abu nan an buɗe maka na kaddara, in ka roki Allah ya baka, in ka ki kuma shikenan. Kun fahimce ni kuwa? An kaddara ƙasa mai tsirar da shuka ce, to ya za ka yi? Hada mubram. Kaddara ce mubram cewa a wannan yankin mu muna samun damina a lokaci kaza kaza. Kaddara mubram, mubram yani an riga ubrima, an zartas. Mu muna da ainihin yanayi guda nawa ne? Hudu: damina, kaka, rani, bazara. Akhdara mubrama. Sai ka ce Ubangiji ka canza wannan, sai ka zaka wahalar da kanka. Ito amma a lokaci guda kuma Allah ba ni kuɗin samu shuka, wannan dole ne kai addu'a. In kai sakaci sai ka kasa samu. Fafutukar shiga aljanna, abinda Allah ya hukunta bai gaya maka kaza kaza, sai ka tashi kai fafutuka, ka nemi ilimi, ka tsaya, kuma sai ka ga kabule. Ina fata a gane kar a cakuɗe tsakanin alqadar al-mubram wa ghayr al-mubram. Araftum? Allah ka datar da mu. Saboda haka ya'ani sai ke cewa me? Na'am.
Fihi naqidun.
Laysa fihi naqidun, ba mai iya naqadu, warware abin da aka kaddara ya te wani amubaramance, wala mu'aqibun, ko mai cin dunduniyar kaddara wadda take mubrama, wala muzil, ba mai iya gusar da haka din, wala mughayyir, da ko mai canzawa, wala naqis. Ka duba naqid, naqis, naqid kwancewa, naqis ya saukar da abun bai kai jallin shi ba. Wala za'idun min khalqihi fi sama'ihi ko samawatihi ne wa ardihi, ba mai iya yin ƙari cikin halittar Allah a sama ko ƙasa. Misali sama bakwai ne, ka ce Ubangiji ina roƙonka ka sa ta zama sama guda tara. Hada qada'un mubram ya akhil karim, dan za ka bata lokacinka? Ubangiji ina son Ka'aba ta dawo Kano, ina son Kano. A anta majnun? Hada qada'un mubram ya akhil karim. So kar ka ce za ka yi addu'a a wurin misali. Na fatan gane ko wannan misali kawai nake bayarwa. Sannan kuma
وذلك من عقد الإيمان وأصول المعرفة.
Ahsant, haka ɗin ka yadda cewa akwai qada'i mubram ghair mubram ɓangaren kunshin imani ne. Yace wa bil qadar al maqdur aiqin fa innahu di'amatu aqd ad-din wa ad-din afyahu. Ina.
وأصول المعرفة.
Kuma tushen ilimi kenan.
والاعتراف بتوحيد الله تعالى وربوبيته.
Kuma yana tabbatar da itirafi, yadda da rububiyya na Ubangiji da kaɗaituwarsa, kamar da Allah Maɗaukaki ya faɗa a littafin sa yake cewa mai kulla shay'in taqaddara.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Al-Furqan aya ta 2. Allah ya halicci komai ya kuma kintata shi ne faqaddara ya kintata shi kintatawa ko shine taqdira.
نعم.
Mu mutanen yau ba a yi mu ka ga mu huge kamar Samudawa, ka ga mutum ya kai tsawon falwaya ba, ya kaddara ka taqdira. Kuma ba a yi maka halitta ka dinga shan ruwa ka ji ka sha lita 200 ka ji baka koshi ba da sauransu misali. Kuma duk yadda ka kai ga cin abinci sai ka ji abincin ya gundure ka. To shine kaddar kenan, ya kaddara ya kintata shi bisa abin da Allah ta'ala yake so. Jalla fi ulahu. Na'am.
وقال تعالى: وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Shanin Ubangiji, Al-Ahzab 38, shanin Ubangiji kaddararre ne a kintace.
فويل لمن صار لله تعالى في القدر خصيما.
Azaba ta tabbata ba ne ga duk wanda ya maida abokin ja in ja da Allah kan kaddarar shi. Eh, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
وأحضر للنظر فيه قلبا سقيما.
Har ya kawo zuciya mara lafiya mai cike da ciwo, wai za ta dinga juya masa, me yasa Allah ya kaza, me yasa ya kaza ne. Hadi mushkila.
لقد التمس بوهمه في فحص الغيب سرا كتيما.
Ya ƙoƙari ya nemi, an gane ko, a bisa ruɗun shi ya dinga fahs. In ka ce fahs, in ka ce alfahs tibbi shine kamar me kenan? Alfahs tibbi wannan larabcin zamani ne. Alkashfu tibbi, alfahs tibbi shine me? Ku bani turancin ya jama'a, ba ku sani ba. ذهب إلى مستشفى أمين كانوا التعليمي لفحص طبي، medical check-up، فحص، a bincika, a sa na'ura a binciki kaza kaza, cholesterol, BP da wayar, shine fahs tibbi wala la ko ka ce kashf tibbi. Amma fiɗa fa suna kiransa mai amaliya jirahiyya, jirahiyya aina shi wannan kaga ba ɓangaren fas ba ne, a an yi fas ɗin kuma ga abin da ya kamata yi. To sai yake cewa sai mutum game da kaddara sai ya ɗauko zuciya mai cike da ruɗu ta dinga masa fasu, nemo gaibi wanda sirri ne katima ɓoyayye, daga katama ya katamo kitmana. Araftum?
نعم.
Wa'ada bima qala.
وعاد بما قال فيه أفاكا أثيما.
Ka dubi larabcin, khasima, katima, athima. Yana sai ya koma da zuciya cikin abin da ya faɗa ya zamanto makareci, athima, mai cike da laifi.
48.
Aƙida ta 48.
والعرش والكرسي حق.
Da al'arshi da kursi wallahi gaskiya ne. Ya jama'a, as'alukum ayyuhuma a'zam wa adkham wa akbar bayna al'arsh wal kursi? Al'arsh akid akid. Suka ce kursi kawai sai ka sa duniyan nan tamu barkate a cikin kursi. Shi kuma al'arshi sai ka sa kursi a cikin al'arshi, kamar ka tsora malam allura cikin ruwa. Kai, la ilaha illallah, Allahu akbar. Saboda ka al'arshi da kursi gaskiya ne, ɓangaren aqidan Ahlus sunna ne.
نعم.
Aqida ta 49.
49. وهو مستغن عن العرش وما دونه.
Tare da haka Allah ya wadata gabarin al'arshin, saboda waye al'arshin? So Allah ya wadata gabarin al'arshi da ma abin da bai kai shi ba.
نعم.
Aina.
50.
Aqida ta 50.
محيط بكل شيء وفوقه وقد أعجز عن الإحاطة خلقه.
Haka ne ko? Ubangiji muhitun bi kulli shay, a kewaye yake da koma menene, wa fawqahu, kuma sama da shi yake. Na sha fassara muku fawq wanda suka san a wace Hausa nakan ce me? Birbishi. Birbishi kishiyar ƙarƙashi. Nan shine ƙarƙashi, amma nan kuma birbishi tsohon Hausa ce. Idan ka ce ɗora min littafi a birbishi, on top kenan. Samin a ƙarƙashi ƙasa kenan.
Dukansu akwai shishi cikin guda biyun, akwai fawasil. Taib, Allah Tabaraka wa ta'ala ya'ani
محيط بكل
Allah ya kewaye kowane abu, wa fauka kuma sama da shi yake, a birbishinsa ne. Wa qad a'jaza Yawa, wa qad a'jaza an al-ihatati khalquhu.
إحاطة خلقه. خلقه. خلقه
To shikenan, eh gaskiya ne, na'am. Allah shine ya gajiyar da su, aiko shi ce a'jaza. Allah ya gajiyar da halittan shi gabarin kewayawa da abin. Kun gane Hausa?
Na'am.
Da bawa yana da ihata kan komai, watakil cututtuka da ba same su ba. A to ya san in ya ci abu kaza akwai matsala, to ya riga ya ihata da shi. To Allah ya gajiyar da kai baka sani ba. Sai ce da baka ci kaza ba. Allahu akbar. Kuma akwai hikima ciki. Da haka suke cewa la yughni hadaru min qadar. Hadar kaffa kaffa bata maganin kaddara. Shine me kaddara ta riga fata. Wannan magana muhimmiya ce ƙwarai. Wa qad a'jaza anil ihatati khalqahu, ko shine maf'ul din.
Na'am.
Tayyib.
51. ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا
wa tasdiqan wa taslima. Muna faɗa take yanki aqidan mu ne cewa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim khalilan, badadi. Wattakhadha Ibrahima Khalila.
خليلا.
Idan ka ce halila da khalila, mai bambanci? Halila da haƙe ƙasassa ba ɗigo, khalila da kuma ainihin ha mai ɗigo, ko kuma ka ce ha gauruwa da ha mai mata. A Hausanmu halil mai kenan?
Mata.
Matanka ita ce halila ɗinka. Karka ce kha wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qasam. Sai dan ka ce halil daga hiliya ne, kawa kwandage. Amma khalil da hame da badadi kenan, aboki wanda ke da khulla. Saboda Allah ya riki Annabi Ibrahim a matsayin badadi ɗaya kenan. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. To mu mun yadda da wannan, mun faɗa ne kuma imanan, wannan tamyizi ne saboda imaninmu, wa tasdiqan da gaskatawa, wa tasliman da kuma mai ƙauya. Mun yadda da haka, mun yadda Allah ya ma Annabi Musa magana, ya riƙi Ibrahim a matsayin khalil. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma khalili ne, habib kuma khalil.
نعم.
Allah ya ƙara ma annabawa aminci.
آمين.
Indana waqt, fi waqt. To ya za a yi? Naqif huna wala nuwasil? كم الساعة الآن؟ الساعة كم؟ Shikenan lokaci ya ciko? To shikenan. Da yadda Allah gobe da yake babu muqaddima, bisa kyakkyawan zato za mu kare gobe makaranta recitation an kare. اللهم نسألك إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وعلما طيبا مباركا. اللهم ارحمنا، اللهم ارحمنا، اللهم وفقنا. يا الله باينك ne mun zo neman ilimi, ya Allah Allah kai mana albarka gaba ɗaya. Waɗannan bayan Allah 'yan uwa da mu da su dukkanin mu abokanan neman ilimi, Allah kai mana albarka. Kowa da akwai abin da yake tsoro, Allah kai masa maganin sha, ka ba mu ikon samun ladan halatta irin waɗannan 'yan uwa da suka tsaya tsayin da ka tsara wannan karatu, Allah ya musu albarka, Allah ya biya ku gaba ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil.